Ita ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umratun fi Ramadan ta'adi cikin Ramadan. To wannan kaga lokacin ta ya zo a cikin watan Ramadan baki ɗaya. Amma rana mu'ayyana a ce ranar da aka fi son ai umra ce, to babu wani abu da ya zo. Duk da za ka ga Juma'a ko ranar Juma'a. To kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a keɓance daren Juma'a da wata sallah ta daban ta musamman wadda ba a yi sai daren Juma'a, kamar yadda ya hana a keɓance ranar Juma'a da azumi, a keɓance wannan rana da cewa a ranar za a yi azumi ba tare da an yi azumi a wata rana gabaninta ko bayanta ba. Saboda haka ƙoƙarin wato taksisi, keɓance abin da shari'a ba ta zo da keɓance shi ba, zai iya jefa mutum cikin bida'a. Saboda haka a daina irin waɗannan abubuwa da cikin shari'a. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. A'a, wannan ai ilimi ne. A'a, wai ina nufin mutum ya ce zai keɓance ranar domin ya ce shi ma a ranar zai aukar da ibadarsa. Amma in kamar yana bincike ne na ilimi, yana so ya tabbatar, wannan babu laifi, wannan babu laifi. Duk wani abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu kwakwaf ai bincike don a gano shi, ai ilimi ne. Yanzu kamar yadda muka yi din, muka duba muka ga kan cewa wace rana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi umra tare da hajjinsa, muka gano ranar Lahadi ce. Muka gano ranar Lahadi ce ran da ya iso a Makka, a ranar 4 ga wata. A ranar 4 ga wata ya iso, ya yi sallar asuba, sannan ya yi umrarsa, don ya yi umrarsa ne da safe bayan ya yi sallar asuba a masaukinsa. To ranar Lahadi ne. Kaga wannan yanda muka yi, muka koma da baya da baya, tunda mun san ran 9 ga wata, ran da aka yi Arafa, ranar Juma'a ce, arfarsa ranar Juma'a ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san tabbas kamar yadda ya zo a hadisin Ibnu Abu, to kun ga za mu iya ganowa. To wannan kamar na bincike ne na ilimi, a wannan ba shi da wata alaƙa ta falala, shi yasa ji ba. Shi nake tambaya a sha ruwa lafiya. To yanzu kaji akwai malamai da suka ce din ayi haka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma liyakhtar min ad-du'a a'jabahu, sannan ya zaɓi wanda ya fi ƙayatarwa a gare shi na addu'a. An bar abin ga zaɓin mutum. In aka bar abin ga zaɓin mutum, to wannan zai koma ya zuwa ga kowa gwargwadon iyawarsa, Balarabe da Larabcinsa, Bahaushe da Hausarsa, Bature da Turancinsa, Bayarabe da Yarbancinsa, ya zaɓi abin da yake so. Saboda haka wannan sannan wannan ya ce, Gada, Republic of Benin, Bohicon, nake sauraron karatun kamalan. Walai walai, to oh wallahi ina son ka sosai da sosai. Allah ya nuna mun ranar haɗuwa da kai malam. Amin amin, Allah ya haɗa mu a aljanna. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai tambayar ku ta sannan wannan ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da imani, amin. Wai menene gaskiyar magana akan cewa akwai aljanu sahabbai, kuma wai har yanzu suna tare da mu? To na farko dai, eh, ba komai, ilimi kwa wasa ƙwaƙwalwa ne ko?
Sun hana mai kala, sun hana mai karatu mutane sun Sun hana mai karatu aka masa.
Wallahi tallahi. To kun ji an ramna ya ce kun hana mu karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين. وما كان له.
سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن
Saddaqa alaihim iblisu dhannahu, lallai Iblis ya tabbatar da zatansa wato a kansu. Fattaba'uhu, sai suka biyayya a gare shi, sai suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai kaɗan, wato sai wata jama'a kaɗan daga muminai, ai su ne ba su bi shi ba. Wa ma kana lahu alaihim min sultan, shi Iblis ba shi da wani iko a kansu, ba shi da wata hujja da za ta ba shi ikon su bi shi, illa lina'lama man yu'minu bil akhirah, sai dai kawai wato mun sallada shi a kansu domin wato mu san wanda yake yin imani da ranar lahira, mimman huwa min hafi shak, daga wanda yake a cikin shakka daga ranar lahira. Wa rabbuka ala kulli shay'in hafiz, kuma ubangijinka makiyayi ne akan dukkan komai, wato yana kiyaye da komai, ba abin da yake fita daga cikin iliminsa. Wannan wato ƙarshen kissar ta Saba kenan. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ambata tasirin Iblis akan ɓatar da su, tasirin Iblis akan wannan butulci da suka yi ma Allah jalla wa'ala, da tasirin Iblis akan rashin haƙurinsu, yadda har wannan jarabawa maimakon ta zamanto musu abin da zai tayar da su nan gaba su tuba, sai ya zamanto ba su yi haƙuri ba, har suka zamanto sun warwatsu a cikin ƙasa, wato jarabawar ta daɗa zamantowa ƙarin musifa a kansu. To wannan akwai tasirin Iblis a kai. To shine Allah ta'ala ya ambata cewa Iblis ya tabbatar da zatansa da ya yi a kansu. Me zaton Iblis? Abin da ya ce ma Allah cewar da ya rantsuwa ya ce la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, zan batar da su gabaki ɗayansu sai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi ko kuma zaɓaɓɓu. To wannan ai zato ne Iblis yake yi, yana zato cewa zai batar da 'yan adam baki ɗaya saboda abin da yake da shi na wato rundunoni na mayaƙa da dakaru da kuma iko akan yayi waswasi, da kuma cewa yana ganin 'yan adam ta inda su ba sa ganin sa. To wannan zaton da yake yi cewar za su bi shi, 'yan adam za su bi shi, to shi ne ya sa Iblis sai ya gaskata wannan zato na, sai ya tabbatar da cewa eh, kaga ko kamar yadda na ce zan batar da su, gashi na yi tasiri, al'umma guda duk na batar da su, sun butulce ma Allah, sun yi ma Allah tawaye, sai kaɗan daga cikin muminai. To wannan Allah maɗaukakin sarki ya ambata a ƙarshen ƙissar don mu lura mu san cewar kamar yadda Iblis yake tasiri akan ɗaiɗaikun mutane, haka yana tasiri akan al'ummomi. Al'umma za ta iya tasirantuwa da Iblis saboda abin da ya sha alwashi na kan cewa sai ya ɓatar da al'umma baki ɗaya. To kuma Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewar Allah ya sallada Iblis akan bani Adam domin jarabawa. Shine abin da ya ce illa li na'lama, domin mu sani. Sanin Allah tabbatacce ne, amma abin da ake nufi na sanin Allah a nan shine sanin bayyanawa, illa mu bayyana wanda ya imani da lahira daga wanda yake shakka a cikinta. To a cikin wannan ya nuna cewar imani da ranar lahira shine yake sanya mutum ya tsira daga Iblis ya gaskata zatansa a kansa, wato ya kuɓuta daga shaidan. Domin fariqan minal mu'minin wanda aka togace cewa sun bi shi, wato su waɗannan mutane na Saba, fattaba'uhu, duk suka bi shi, illa fariqan minal mu'minin, sai kaɗan daga cikin mu'minai. Wannan kaɗan ɗin daga cikin mu'minai su ne wanda Allah ya ce illa lina'lama man yu'minu bil akhirah, don mu san wanda yake imani da lahira, su ne suke imani da lahira. Wanda ɗaya daga cikin abin da wannan ayar ta kunsa shine muhimmancin imani da lahira a matsayinsa na ba ma mutum tsari da kariya daga ya miƙa wuya ya bi shaiɗan. Kuma zamiyar al'ummomi da suka fanɗare ba wani abu ne ya sanya su suka fanɗare ba illa rashin imani da ranar lahira. Rashin imani da ranar lahira. Yanzu in ka duba habarar Turawa da irin fitsara da suke ta yi da hanyoyi na fanɗarewa daga fitra, daga asalin tsarin halittar Allah da suke yi, ai duk wato abinda duk ya sa su suke wannan Babban umdar da ya sa su suke wannan, babban dalilin da ya kai su zuwa ga haka shine rashin yadda da ranar lahira. Rashin yadda da ranar lahira, wato ba sai da za a yi musu hisabi ba. Dukkan mutumin da bai yadda za a yi masa hisabi ba, to fajirci yasa a gabansa. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Dan adam yana so yayi fajirci, ya ƙaryata abin da ke gabansa, cewa babu hisabi, babu bincike. Saboda haka rayuwar a nan take, duk abin da mutum zai yi a nan yayi a nan. In ma wani kyautatawa ne da yake fatan ya samu amfaninsa, ya zamanto amfanin nan duniyan ne, bai yadda da jaza'i ranar tashin alkiyama ba. To wanda duk ya zamanto a haka, ba zai ji shayin ya ci amana ba, ba zai ji shayin ya aikata alfasha ba, ba zai ji tsoron ya keta alfarman mai alfarma ba, saboda yana ganin iyakarta a nan. Idan ya san cewar doka ba za ta yi masa abinda ba za a je a ɗaure shi ba, ko a taɓa lafiyarsa, ko a taɓa ransa, to babu abin da ba zai yi ba. Saboda haka an sakan masa linzami sai abin da ya ga dama. Da haka ka suranta ka gani, wanda bai in kai mu'amala da wanda bai imani da ranar lahira ba, ya zamanto kuma a cikin zuciyarsa babu jin cewar shi abin da yake yi wato za a yi masa sakamako ko da a nan duniyan ne. Idan ma bai yarda da sakamakon nan duniya ba, kamar yadda muka gani a cikin kissar mutanen Saba, cewa sakamako ba wai kawai sai an je lahira ba, tun a nan duniya ana gani. To wanda bai imani da cewa akwai sakamako a nan duniya ba, to in dai ka faɗa hannunsa, to sai dai Allah ya kuɓutar da kai wajen mu'amala, saboda babu abin da yake zai zamanto masa hajizi, ba abin da zai zamanto masa shamaki akan ya tsare shi daga mummunan aikinsa. To wannan ita ce ƙira'a biyu akai a wannan harafin, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, da kuma ƙira'ar uku ce kai, akwai kuma walaqad sadaqa alaihim iblisu dhannahu. Duk ma'anar su ɗaya. Wannan ta saddaqa, wato ya tabbatar da zatansa a kansu. Sadaka kuma ya gaskata zaton da ya yi a kansu. Zaton da ya yi musu ya zamanto na gaskiya, cewa za su bi shi. Kuma shi yasa ranar alkiyama Iblis a cikin wuta in ya tashi yin hudubarsa zai faɗa ya ce, wa ma kana liya alaikum min sultani illa an da'autukum fastajabtum li. Ba ni da wani iko a kanku sai dai kawai na kira ku, kuka amsa kirana. To shine biyayya ga Iblis ita ce ta kai su ya zuwa ga har suka yi abin da suka yi. To amma waɗanda suka yi imani da ranar lahira sun bayyana, sun zama an tantance su daga wanda suke shakka da ranar lahira. Wanda suka yi imani da ranar lahira su ne ba su bi Iblis ba, su ko wanda ba su suka kasance a cikin shakka da ranar lahira su ne wanda suka bi shi. To bayan wannan shine ƙarshen kissar a Saba da abin da ta kunsa na wato darussa. To sannan kuma sai a surar ta koma muhawara, wato tattaunawa, da'awa da fuskantar da zance ga mushrikai, a mushrikan Makka da kuma duk wanda suke akan tafarkin su wajen ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم فيهما من شرك وما لهم منهم وما له منهم من ظهير.
وما له
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, ce ne da su mushrikai, ku kira waɗanda kuke riyawa akan cewa iyayen giji ne min dunillahi ba Allah ba, wato domin su amfane ku da kawo muku amfani ko da ije muku cuta. La yamlikuna mithqala dharra, ba sa mallakar kwatankwacin nauyin ƙwayar zarra na alheri ko na sharri, fis samawati wala fil ard, a cikin sammai wala a cikin ƙasa. Wama lahum fihi ma min shirk, kuma babu tarayya a gare su A cikin su, a cikin sama da ƙasa, ba su tarayya da komai ba a cikin sama da ƙasa a ce wannan nasu ne. Wama lahu minhum min zahir, kuma shi Allah ta'ala ba shi da wani mai taimako daga cikinsu wanda za a ce suna taimaka ma Allah a cikin mulkinsa. Wa ma lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu inda, kuma ceto baya amfani a wajensa illa liman adhina lah, sai ga wanda Allah ya yi masa izini da yin ceton. Hatta idza fuzzi'a an qulubihim, har sai idan an yayi wato tsoro daga zukatansu, qalu madha qala rabbukum, sai suka ce me Ubangijinku ya faɗa? Sai suka ce gaskiya ya faɗa. Wa huwa al-aliyyul kabir, shine Ubangiji maɗaukaki sama da dukkan halittarsa da rinjaye da kuma kasancewarsa burbushin dukkan halittarsa, saman al'arshi yake. Al-kabir mai girma, sha'aninsa mai girma, don haka ya cancanci a ce ba wanda zai iya yin magana sai da izininsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya rusa asasin shirkar da masu shirka suke yi. Ya ce ce ne musu ku ci gaba da kiran waɗanda kuke kira, ba kuna kiransu ba ne don su amfane ku ko don su ije cuta daga gare ku, to ku ci gaba da kiran nasu ku gani. Shin sun mallaki kwatankwacin ƙwayar zarra ne a cikin sammai da ƙasa? Suna da mulki a cikin sama da ƙasa? A nuna, ku nuna abin da suke da shi na mulkin ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne a cikin sama ko a cikin ƙasa. To in ma kun ce wato kun san ba za ku iya kawowa ba, to amma kun ce ai ababen tarayya ne ga Allah, to sun yi tarayya da Allah a cikin mulki, ku nuna min ɓangaren wanda yake shine nasu. Tunda koyaushe in aka yi tarayya ai za ka ce ga nawa na ga nawa ne, ko yanzu kamar magada idan suka yi tarayya a cikin gida, an san cewa ga ɓangaren, ko dai ya zamanto bil muhaya'a, a ce to kai wannan ka rinka amfani da gidan lokaci kaza, wannan kuma ya amfani da gidan lokaci kaza, shine muhaya'a. Ko kuma da kisma a raba, a ce kai ga naka, kai ga naka, a fitan maka da ƙofa ta nan, wannan a fitan masa da ƙofa ta nan, shine dai ai shine tarayya din, shine musharaka. To a cikin halittar Allah ina tarayya? Sun yi tarayya ballantana a ce ga nasu ga na Allah. Shine Allah ya ce wa ma lahum fihi ma min shirk, ba su da wato tarayya a cikin sama da ƙasa. Don babu wani abu wanda za ka ware ka ce ba na Allah ba ne, ko kuma ka ce wani yana da iko tare da Allah a ciki, tunda Allah yana nuna shine kaɗai mai tasarrufi a cikin mulkinsa, ba wanda yake yi, ba wanda yake yi a cikin mulkinsa, da ayoyi tili a cikin Alkur'ani. Ko kissar suratu Saba, ɗaya daga cikin abin da ta nuna mana kenan, cewa Allah shine kaɗai ya kaɗaita da tasarrufi, shine ya shimfiɗa arzikin ga mutanen Saba, kuma shine ya tafiyar da wannan ni'ima da arzikin daga gare su. To hali na uku kuma shine wa malahu minhum min zahir, ba shi da mai taimako daga cikinsu, baya buƙatar mataimaki, bai gajiya ba, ballantana a ce yana da mai taimako. Gumaka da suke cewa masu taimaka ma Allah ne, da me suka taimaka masa? Wane ne mai taimako ɗin da Allah da har zai zo ya ce shi ya taimaka? Da me ya taimaka ma Allah? Sai ya kawo ya nuna abin da ya taimaka ma Allah da shi. To sai Allah ya kora wane ya ce ba shi da mataimaki daga cikinsu. To sannan kuma to sai suka tafiya zuwa ga hali na huɗu. In sun ka tabbatar babu wannan, sai su ce eh, mun san su ba iyayen giji ba ne, ba sa tarayya da Allah a cikin mulki, ba sa taimaka ma Allah, amma suna da alfarma wajen Allah, za su iya neman mana alfarma, su ce su kai mu, su yi mana iso wajen Allah, Allah ya karɓe mu, Allah ya biya mana bukatunmu, cutar da muke neman a gusar mana da ita za su nema a gusar mana da ita, amfanin da muke nema ta hanyar su za mu samu, saboda suna da fada, suna da alfarma a wajen Allah. Sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu, to ceto baya amfani a wajensa illa liman azina lah, sai ga wanda ya masa izini. Ba a ceto sai da izininsa. Allah ta'ala ya ce wala yashfa'una wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada. Allah ya san abin da ke gaban su da abin da yake bayan su.
Ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, kuma su suna tsorace saboda sauna, suna sauna, suna cike da razani daga tsoron Allah. To shine aka bayyana wannan razanin nasu. Ba sa ceto sai ga wanda Allah ya bashi izini. Hatta idza fuzi'a an qulubihim, har sai an yaye razani daga cikin zukatansu. Wato yayin da za su je su nemi ceto wajen Allah, in suka nemi ceto wajen Allah suna cikin razani da tsoro, me za a ce musu? Shin amma ba su izinin su yi ceton? Domin ba za su yi ceto ba sai da izininsa. Dama ceto a wajen Allah sai ya haɗa sharaɗi biyu: Allah ya ba da izini ga mai ceton, sannan Allah ya yarda da wanda za a yi ma ceton. Ko ya ba da izini, in bai yarda da wanda za a yi ceton ba, mai ceton barranta zai daga gare shi, ya ce ba ni ba kai, Allah bai ba da izini ba. To saboda haka a tsorace suke yayin da suka yi ceton, shin ma suna da izinin ko ba su da izinin? Suna jiran me Allah zai ce musu, suna jiran zuwan umarnin Allah. To har sai tukuna idan aka yaye tsoron daga cikin zukatansu suka farfado, sai su ce to me Ubangijinku ya ce? Su ji menene natijar ceton da suka nema. To sai su mala'iku waɗanda suke su ne suke isar da wahayi yake soma zuwa musu na zancen Allah, sai su ce qalul haq, ya faɗi gaskiya. To sannan su nutsu akan cewar an karɓi ceton nasu, kuma an karɓi su ceton wanda za su yi ceto. To in suka ce ya faɗi gaskiya, sai kuma su yi masa kirari cewa shi ne maɗaukakin sarki wanda komai yana ƙarƙashin rinjayensa, kuma shi ne alkabir mai girman sha'ani wanda ba isa a yi magana ba sai da izininsa, ba isa a yi magana a wajen Allah ba sai Allah ya ba da izini. Ka duba annabawa da matsayinsu yayin da za a je ana neman ceto, tun daga annabi Adam a tafi zuwa annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, kowa yana cewa Allah ya yi fushi yau, fushin da bai taɓa yinsa ba, ni ma ta kaina nake yi. Har sai sun zo kan annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi ne wanda aka ba shi izinin ya ceto, sannan ya je ya ceci bayi sallallahu alaihi wasallam. To wanda suke shi ne wanda ubangijin da yake shi ne haka, mala'iku suna cike da tsoro akan sha'aninsa, akan su fuskance shi ma da magana, ba za su yi magana ba sai ya ba su izini. To ta yaya za ku ce waɗansu gumaka wanda Allah bai saukar da wani sultani a kansu ba kan cewa za su cece ku? Kalla, ba za su cece ku ba. Akan haka ne hadisin Abi Huraira ya zamanto ɗaya daga cikin misalai na wannan ayar, cewa Allah jalla wa'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah jalla wa'ala idza takallama bil wahyi, idan yayi zance na wahayi, wato in yayi zance na al'amarinsa, sai mala'iku sai su yi kaskanci, suna masu wato sai su razana, khudu'anan lima qala, suna masu kaskantar da kai, masu sunkuya da kaskantar da kai ga abin da ya faɗa. To har sai idan an yaye musu tsoron na wahayi, tunda wato sai ya zamanto wahayin yanda zai zamanto a wajensu kamar sautin sarƙa tana faɗuwa akan faɗin dutse, dutse wanda yake mulmulalle, sarƙa tana faɗuwa a kansa. Kamar yadda aka sifanta wahayi yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake jinsa, mithlu silsilatal jaras, kamar bugawar ƙararrawa. Kun san ƙarar ƙarfe akan dutse ƙara ce wadda take shiga jiki, mai tada tsikar jiki. To haka mala'iku za su ji in Allah ya yi wahayi, sai su sunkuyi da fuka-fukansu, suna masu ƙasƙantar da kai ga abin da Allah zai faɗa. To har sai an yaye tsoron daga gare su, sai su ce mai ubangijinku ya ce. Sai su mala'iku waɗanda suke almuqarrabun, masu jin umarnin Allah, wanda ya nuna kan cewa ba kowane mala'ika ne yayin da Allah ya magana da wahayi yake ji ba, shi ma isarwa ake gare shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga mala'iku da kuma daga mutane. Su kansu sauran mala'iku akwai manzannin mala'iku da suke isar musu da wahayi da umarnin Allah. To yayin da Allah ya yi magana, ya yi zance da wahayi, sai su razana, su shiga cikin tsoro, Har sai idan an kwaranye, an yaye musu wannan tsoron, to sai su tambaya su ce, to me aka ce, menene umarnin? Ka ji izza ta Allah. Ba su isa su ji maganar Allah direct ba, sai su tambayi mala'iku waɗanda suke muqarrabun, sai mai ubangijinku ya faɗa? Sai su kuma su ce qalul haq, gaskiya ya faɗa. Amma gashi irin halin razana da firgici da suke ciki tare da umarnin Allah. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan domin a ruguza wato maganar masu shirka akan cewar iyayen gijinsu ba su da komai na cancantar a bauta musu, ba wanda yake da cancantar a bauta masa sai wanda yake wannan sarki, wanda abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa dukkaninsa ya yi rinjaye a kansu, kuma sun miƙa wuya, sun ƙasƙantar da kai, suna shayinsa, suna razani akan sha'aninsa, shine Allah jalla wa'ala. To sannan Allah ta'ala ya ce:
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء، كلا بل هو الله العزيز الحكيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce: qul man yarzuqukum minas samawati wal ard, ce ne wane ne yake azurta ku daga cikin sammai kuma daga ƙasa? Qulillah, ce ne Allah ne. Kar ka jira su amsa, kai ka ba su amsa, Allah ne. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Kuma lalle mu ko ku, ɗayan mu lalle yana kan shiriya ko a cikin bata mabayyani. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa musu wata hujjar akan kaɗaituwar Allah da cancantar sarrabauta, shine sifar arziki. Waye yake arzurtawa daga sammai kuma yake azurtawa daga ƙasa? Yace ka ce Allah ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa da cewa Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa cewa wa idh qala Ibrahimu liqaumihi ibrbudullaha wa إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Wanda kuke bauta ma ba Allah ba, ba sa mallakar arziki. La yamlikuna lakum rizqa, ba sa mallakar arziki a gare ku. La yamlikuna lakum rizqa, innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa fabtagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki Allah. To nan ma kamar wannan ayar ce, wa yake azurta ku daga cikin sammai kuma daga cikin ƙasa? Wannan nuna kan cewa arziki bai tsaya kawai akan noma ba a ƙasa, hatta sama. To wannan yawan yawan malamai suna cewa arzikin sama shine ruwa, ruwan sama da yake saukowa. Amma yanzu muna ganin hanyoyin arziki da suka zo ta sama, ta hanyar satellite da ake yanzu, kamfaninnika suna harba satellite. Yanzu ba da daɗewa ba an ce wannan, wa yake da suna, wannan babban kafirin Elon Musk, wannan yanzu kwanan nan aka samu sha'anin harkar intanet ta yanke saboda cable da ake sawa a cikin teku a Afirka ta Kudu da Afirka ta Yamma duk sun yanke. To yanzu ba da daɗewa ba intanet ɗin zai koma ta sararin samaniya. Saboda haka wanda suke da wannan kaga sun samu hanyar arziki, iyakar Allah ne kaɗai san iyakar abin da za su samu. Saboda haka Allah ya sanya arziki a sama Kamar yadda yake azurtawa a ƙasa. Saboda haka da ya ce Allah ya sanya arziki a sama, sai mu zabura mu nemi ta ina za mu samu arziki ta sama, ba mu ƙyale su Elon Musk a ce su ne za su yi ba wannan ba. Mu zabura mu ga inda za mu samu. Gashi Allah ya faɗa wa yake azurtawa daga sama, yake azurtawa daga ƙasa. To Allah ne. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah ne. To wanda yake shine mai azurtawa, wanda yake shine mai azurtawa shine ya cancanta a bauta masa, domin babu wani in ba shi ba, babu wani mai azurtawa in ba Allah ba. To shine koyaushe malaman aqida suke cewa tabbatar da tauhidin rububiyya shine dalili akan tauhidin uluhiyya. In ka tabbatar da kan cewa babu wanda yake aiki irin, babu wanda yake aikin Allah in ba Allah ba, to ko wannan ya sanya kai kuma ba za ka yi ma kowa abin da ake ma wani ba in ba abin da ake ma Allah ba in ba Allah ba. Shine ma'anar wannan. Allah shine kaɗai a cikin aikinsa, to kai kuma ka kaɗaita Allah a cikin abin da za ka yi ma Allah, abin da Allah ya ce a yi masa. To tunda ku babu mai azurtawa a cikin sama da ƙasa in ba Allah ba, to babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. To sannan sai amma da bisa wannan, tunda babu wata ansa su ma da za su faɗa cewa babu mai azurtawa daga sama da ƙasa in ba Allah ba, sun san wannan. To wannan sai ya sa a yi mulaƙafa da su, a tausasa musu wajen wato janyo hankalinsu ta hanyar ba a yi musu mummunan, ba a yi musu musu wanda yake zai ƙure su ba, ya ƙasƙantar da su, ya tozarta su. Sai aka ce wa inna au iyyakum, ko mu ko ku, tabbas ɗayanmu in ma yana kan shiriya wa in ma yana kan ɓata mabayyani. Bai ce shi ne akan shiriya ba, ku ne akan ɓata. Ɗaya daga cikinmu yana cikin shiriya, ɗaya kuma yana cikin ɓata. Saboda haka kaga wannan kira ne ga su tunani, su duba su gani tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne akan shiriya, wane ne akan ɓata. Su tsaya su duba su gani wane ne akan shiriya, wane ne akan ɓata, wane ne za su yi sha'awar a ce su in dai an shiga cikin duhu hannunsa za su kama, sun san ba zai kai su ga halaka ba. Wa za su kama? Za su kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ka za su kama Abu Jahal, ko ka za su kama Al-Walid ibn al-Mughira? To saboda shaidar da suka yi masa. To wannan maƙsudi dai shine wannan ayar ta kirawo, wato ta sanya waɗanda suke Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su kan wato su buɗe zuciyarsu ga tunani da izina da lura, wanda idan da a ce wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba gaskiya ba ne, ba zai rinka kira a yi amfani da hankali, a rinka tunani, a rinka lura ba. Dan tunani da hankali zai kai mutum ya zuwa ga daidai idan ya samu hasken wahayi. To inda tunani da amfani da lura da zurfin tunani da kai komo wajen lura da izina da zurfafa bincike ba zai kai mutum ga shirya ba, ba za a rinka kiran mutum, ba za a rinka kiran mu yi wannan ba. To wannan uslubin na Alƙur'ani ya nuna mana haka ya kamata mu rinka yin wajen hiwa, wajen tattaunawa. Kar ka ƙasƙantar da wanda kake tattaunawa da shi, bal ka buɗe masa ƙofar da zai yi tunani ya duba har ya zo ya gane ka. Saboda sau da yawa abin da ya sa wato mutane suke ƙin bin gaskiya, saboda ba a ba su damar su yi tunani ba ne, ba a ba su damar su yi tunani a tsanake, a huce, babu ta da hankali, babu ta da fushi, babu sanya musu asabiya su ji kan cewa ni za ka gaya ma wannan abin da zai sa musu girman kai ko abin da zai sanya musu ya tayar da hafidarsu, su ji kan cewa dole su kare kansu, dole su ne, dan me za a kaskantar da su? Abin da zai, in dai za a nisantar da su daga wannan tunanin, a nuna musu tsagwaron a nuna musu tsagwaron gaskiya ake so su duba su yi tunani, to in kuwa suka yi wannan tunanin, shari'a za ta buɗe zuwa gare su. Kun ga wannan shine uslubin da aka koya mana. Kuma sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sake biyar da shi da wani abin wanda yake ya ƙunshi mulaƙafa da kyautata wato mujadala. Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ne la qul la tus'aluna amma ajramna, ce ne ku ba za a tambaye ku ba akan abin da muka aikata na zunubi, wala nus'alu amma ta'malun, mu ma kuma ba za a tambaye mu ba akan abin da kuke aikatawa da abin da za ku aikata ma nan gaba.
Kun ga sai ya jingina abin da muka aikata na laifi, abin da muka aikata na laifi, bai ce da abin ko ba za a tambaye mu abin da ku kuka aikata na laifi ba, bai ce su suna laifi ba, sai ce abin da su suke aikatawa. Domin aikatawar da suke nan na yanzu da nan gaba, na gaba zai iya canzawa, zai iya canzawa ya zamanto sun yi kyakkyawan aiki. To in ma kun yi wannan, mu ba za a tambaye mu ba, kamar yadda ku ba za a tambaye ku ba akan mu abin da muka riga muka yi. Wato kowa shi akan kansa za a yi masa hisabi, wani ba zai ɗauki nauyin wani ba. Saboda haka wannan zai tayar da tunanin kan cewar wato kamar yadda kowa yake mutuwa shi kaɗai, a sashi a kabari shi kaɗai, a yi masa tambaya, to haka a nan rayuwa ya kamata ka zamanto ba wani wanda zai ɗauki nauyin abin da kake yi, kuma ba za a tambaye ka ba akan abin da wani ya aikata. Kowa tasa ta fushe shi. Saboda haka a cikin wannan sai akwai mulaƙafa, akwai wato a nuna cewar maƙasudin kiran da ake yi ma wato waɗanda ake kira nasiha ce, nasiha ce ba alƙalanci ba, domin Allah bai sanya mu, ba a naɗa mu mu zamanto alƙalai a kanku ba. A'a, mu masu nasiha ne, muna kiran ku ne kawai ku yi tunani. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kina yake kawai domin a yi tunani, shi ba mai hukunci ba ne, bal wato ba za ma a tambaye shi ba akan abin da su suka aikata. Shi za a tambaye shi akan shi abin da ya riga ya aikata ne. In ma ya aikata kuskuren, ya yi taqsiri wajen isar da saƙo, wannan shi za a tambaya, su ba za a tambaye su ba. Saboda haka babu abin da ke cikin da'awarsa illa ainihin tsagwaron wato nufin alheri, shine nasiha. Sannan ya ce aka ci gaba dai, duk dai kira ne. Allah ta'ala ya ce qul yajma'u bainana rabbuna, ce ne musu Ubangijinmu zai haɗa mu ranar alkiyama, gabaki ɗayanmu zai haɗa mu, wato domin ya hukunci a tsakaninmu. Thumma yaftahu bainana bil haqq, sannan ya hukunci a tsakaninmu da gaskiya. Saboda haka wanda yake da gaskiya ya shiga aljanna, wanda yake maƙaryaci ya shiga wuta. Hukunci zai yi da gaskiya, ba hukunci zai yi da san rai ba, ba hukunci zai yi da jinsi ba, ba hukunci zai yi da kala ba, ba hukunci zai yi da ƙabila ba. Hukunci zai yi da gaskiya. Mai gaskiya a tabbatar da gaskiyarsa, wanda bai yi gaskiya ba a tabbatar da ƙaryarsa. Saboda haka gaskiya muke nema kenan, gaskiya muke nema, tun da gashi abin da zai faru, Ubangijinmu zai haɗa mu gabaki ɗaya, sannan ya hukunci a tsakaninmu da gaskiya. Sannan ya ce wa huwal fattahu, shine mai yin hukunci. Allah ta'ala shine mai yin hukunci na daidai a cikin dukkan waɗansu abubuwa waɗanda suke sun ɗaure ba a san hukuncinsu ba. To Allah shine mai rarrabewa, shine alfattah, mai buɗe dukkan abin da aka ƙulle shi ba a san fuskar gaskiya a cikinsa ba. Allah shine zai yi hukunci. Al'alim, masani da komai, wato ya san abin da yake, ya san komai kuma ya san hukuncin da zai yi. Ba zai yiwu ba a ce wani kuskure ya taɗarruki ya shiga cikin hukuncin Allah, ba zai yiwu ba. Allah ba zai taɓa kuskure a cikin hukuncinsa ba. Kamar yadda baka taɓa ganin kuskure a cikin halittar Allah ba, a cikin aikinsa, to haka wajen hukuncinsa. Ka taɓa ganin wani abu wanda yake ba daidai ba a cikin halittar Allah? Ka taɓa ganin wani abu wanda yake kuskure ko tsagewa a cikin halittar Allah? Babu. Saboda cikar iliminsa da gwanintarsa da kuma isassa matuƙa wajen rarrabewar hukunci, alfatahu ne. To babu yadda za a yi wani abu ya wato ya zamanto kuskure ya zo a cikin hukuncinsa. Tun da ma kuma aka ce ai Allah ne mai hukuncin, to an maida abun ya zuwa gare shi. Domin wannan shine zai sa mu ji to ai tunda an ce hukuncin za wato Ubangijinmu shine zai tara mu gabaki ɗaya kuma shine mai hukuncin, to mun san kan cewar shi ko hukuncinsa na gaskiya ne. Tunda kamar yanda ya zo ya halicce mu bai shawara da kowa ba, ya azurta mu bai shawara da kowa ba, to mun san cewar al'amarinsa nasa ne shi shi kaɗai, babu wani wanda yake zai yi tasiri akan abin da ya aikata hukunci. Sannan Allah ta'ala ya sake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu, kun ga yadda ta ayar suke cewa qul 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 aruni alladhina alhaqatum bihi shuraka, ce ne ku nuna min waɗanda kuka sadar da su da shi akan cewa su abokan tarayya ne gare shi. Wato ku nuna min su waɗanda kuka ce su ne abokan tarayyar Allah. Kamar baya ganin su sallallahu alaihi wasallam, yana ganin su fa, wato domin a nuna kan cewa su ba koman komai ba ne. Ku nuna min su in gan su, a ce su ne ababen tarayyar Allah. Wannan gunkin shine za a ce abokin tarayyar Allah.
Wannan sunan, wannan shine za a ce abu a tarayyar abokin tarayyar Allah. Duba halittar Allah, duba abin da Allah ya yi, sannan ku kawo wannan ku ce wannan shine yake abokin tarayya daidai da Allah. Kalla, ahir. Wannan kalmar rabu ne, wato ahir kuka faɗi haka. Ina za ku haɗa wannan da cewa shine za su zamanto ababen abokan tarayya ga Allah? Bal huwa Allahul aziz hakim. Ba haka ba ne, ku bari, shine Allah buwayi al-aziz, wanda yake mai rinjaye akan komai. Ba a gan shi ba ma, ballantana a kai ya zuwa ga inda yake, a ce za a je a yi fito na fito da shi. Al-hakim shine gwani a cikin dukkan abin da yake aikatawa. To sannan bayan wannan shimfiɗa wanda yake duk akan tauhidi ne, wanda yake nuna kan cewa ina gumaka waɗanda suke aljamadat, ba su da rai, waɗansu ma kamar yadda suke yi za su yi mutumin tumi, za su yi gunkinsu na dutse, in an shiga cikin teku nauyin tafiya ya yi nauyin tafiya, aka ce a rage kaya. In aka tashi rage kaya, kayan da za a fara jefawa cikin teku gumaka ne.
Sun yi nauyi.
Ba za su jefa abincinsu ba ko ruwan shansu.
Sun yi nauyi kenan.
Sun yi nauyi, gumaka za a soma jefawa cikin teku.
Aikin banza ke.
To sannan yanzu wannan su ne za a haɗa su da Allah, su ne za a haɗa su da Allah. To shine shi yasa Allah ya ce kalla, ahir ku yi wannan tunani, bal abin ba haka ba ne, ku bari, shine Allah al-Aziz al-Hakim. To sannan Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba mu aiko ka ba face ga mutane gabaki ɗayansu, halin kasancewarka mai yin albishir ga muminai da aljanna, mai yin gargaɗi ga kafirai da azaba. Sai dai mafiya yawan mutane ba sa sanin haka, saboda ba sa tadabburi, ba sa tunani akan sha'aninka, wanda wannan jahilcin nasu shine yake ɗaukan su suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa illa, inda kuwa mutane suna da sani, ai za su ga kan cewar haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata sifa da ta cancanta gare shi illa manzon Allah, illa manzo na Allah, wanda babu wanda yake kamarsa, babu kamarsa. Shi yasa bayansa ba a sake wani kamarsa ba. Babu wani wanda ya zo ya yi da'awar annabci, ya yi da'awar annabci da za a ce za a kamanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musailamatul Kazzab ne ko ka a sauran daga cikin waɗanda suka rinka da'awar annabci, ko ka irin su Baha'ullah, Sajah, ko kuwa irin su abin nan shi na Qadian, Mirza Ghulam Ahmad, ko ka irin su ne. Ai kai tunanin ma cewar bayan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani addini wanda ya game duniya ga baki ɗaya za a ce wannan addini ne da yake da littafi, da yake da annabi. Babu wani addini, babu wani addini da ya zo har Allah ya yi masa gaman katar, ya kiyaye shi, ya zamanto addini wanda aka yi tsawon waɗannan shekarun a matsayinsa na addini bayan in ba addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabbas cewar wato sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi manzo. To kuma wannan shine tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin mutane, cewa an aiko shi ga dukkanin mutane. Shi yasa ya ce babu wanda, shi yasa al'umarsa akwai ita ce dukkan al'umma, ita ce ummatud da'awa. Kiransa ga dukkan kowa da kowa ne, bai tsaya akan Larabawa ba, bai tsaya akan 'yan Afirka ba, bar har 'yan Eskimo, 'yan Papua New Guinea. Kuma shi yasa din zaka yi ta samu ka je a tsibirin Fiji, Fiji Islands ɗin nan da mutane ba su fi 'yan dubunnai ba, amma sai ka samu masu imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi, mun yi karatu da su a jami'a Islamiyya daga Fiji Island, da irin su Papua New Guinea, wanda su a cikinsu ma an yi wanda suke masu cin mutane suke, amma yanzu akwai musulmi a cikin Papua New Guinea. Saboda haka da'awarsa sai dai mu mai kusuri mu ki isar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sassan duniya, amma an riga an aiko shi ga dukkan mutane.
Kuma shi manzo ne ga dukkan mutane. Wanda duk ya ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan al'umma, ko ba Yahudi ko ba Nasari, ya ji saƙon sannan bai imani da shi ba, zai shiga wutar jahannam. Wanda ko bai ji ba, to za a ba shi hukuncin ahlul fatra. Wanda bai sani ba, bai ji ba, za a ba shi hukuncin ahlul fatra. Allah shine ya san yadda zai yi da su ranar alkiyama. In ya so ya azabtar da su, in ya so ya yi musu rahama. In kuma ya, kamar yadda waɗansu akwal ɗin suka nuna, a yi musu jarabawa. Wanda ya ci jarabawa ya shiga aljanna, wanda bai ci ba ya shiga wuta, a bisa wani ƙaulin. Sai dai mafi aslamu, mafi kuɓuta shine Allah shine ya san yadda zai yi hukunci da su, su ahlul fatra. To a wannan zamani, wanda duk da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata kai zuwa gare shi ba, to ana ba shi hukuncin ahlul fatra. Kuma fard kifaya ne, farilla ce ta kifaya. Yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu al'ummarsa, mu isar da wannan da'awa ta sai zuwa ga dukkan sassan duniya har ya zamanto an san shi, kowa ya san shi. Rashin saninsa shine yake sanya mutane suke ba sa imani, kamar yadda Allah ya ce: walakin na aktharan nasi la ya'lamu. Sai dai mafiya yawan mutane ba sa sani. Yayin da duk suka san wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yi miƙa wuya su yi imani da shi. To an cikin sifofin nasa an keɓance bishara da gargaɗi. Wato ba mu aiko ka ba face ga mutane dukkaninsu, kafa bi ma'ana amma, ga baki ɗaya, a halin kasancewarka mai albishir. Domin wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake: wanda yayi kaza, Allah zai masa kaza, wanda yayi kaza, Allah zai masa kaza. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai iko ne ka tirsasa su ba sai sun ba Allah. Shi ba shi da wannan ikon, illa ba da labarin abin da zai faranta rai ga waɗanda suka bi da kuma gargaɗi akan wanda suka fanɗare. To illa iyaka abin da yake yi kenan. To wannan sifar shi za mu koyi da shi wajen kira ya zuwa ga Allah, cewa mu yi bishara, mu yi gargaɗi. Babu zancen kan cewa ka ce dole sai ka tirsasa mutane sun bi Allah, idan ba a makamin da Allah ya baka sulɗa ba ne da iko na ka canza munkari da hannunka. To wannan shine a gaba insha Allah da za mu tsaya, sai kuma Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga nan bi idnillahi. Amin. Yau, na'am, yau daren 20 ne ashe ba sai gobe ne insha Allah za mu ɗan yi bayani saboda itikaf da kuma masu da kuma sallar tarawih da tahajjud a cikin goman ƙarshe, dan daga gobe ne za a shiga dararen goman ƙarshe na Ramadan. Allah ya ba mu muwafaqa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a, wadda manzon ka yi mana bisharar cewa duk wanda kana karɓan addu'a a cikinta, Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah magabatanmu Allah ka gafarta musu, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah, waɗanda suka yi mana wasici mu musu addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai shugaban Gerawa, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, ba shi da lafiya, yana kwance, Allah ka tada kafaɗarsa, Allah ka ba shi lafiya. Wanda akwai wanda matarsa ita ma ba lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Akwai waɗanda suke da buƙatu, waɗanda aka riƙe musu dukiyarsu, muna roƙonka Allah ka kuɓutar musu da dukiyarsu. Matafiya kuma Allah ka kasance tare da su, ka dawo da su lafiya. Allah, muna roƙonka ka ba mu aminci a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye mana halin tsanani da muke ciki.
Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah ka gaggauta mana damuna mai albarka. Allah ka saukar mana da damuna mai albarka. Allah ka saukar mana da arziki daga sama, ka fitar mana da arziki daga ƙasa, kuma ka sanya mu cikin masu godiya a gare ka. Allah ka ba mu haƙuri da dukkan abin da ka jarabce mu da su. Allah, muna roƙonka kai mana afuwa daga jarabawa. Allah ka kare mu daga ibtila'i a cikin rayuwarmu da addininmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم وفقنا في العشر الأواخر للعمل بما يرضيك، ووفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا للعمل بما يرضيك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام. نسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم عافنا في أسماعنا، اللهم عافنا في أبصارنا، اللهم عافنا في أبداننا. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام، ونعوذ بك من منكرات الأخلاق والأهواء والأدواء. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.